Bayanin yau kuma akan kariya ne daga kamuwa da ciwon daji. In aka ce daji, ana nufi kansa. To, ciwon kansa za ka iya neman kariya da wani ɗan itaciya ko kuma wani tsiro da yake tsirowa, ba tsayi yake bai, a ƙasa yake. To, wannan ɗan itaciyan ba komai bane, ana kiransa da aloe vera. Shi wannan aloe vera, da za ka same shi, ka yanka shi, ka cire ruwan cikinsa, ka riƙa shan cokali ɗaya a kullum, to za ka samu kariya daga ciwon daji. Ina nufin mata, in kuna amfani da shi, zai kare ku daga kamuwa da ciwon breast cancer, uterus cancer, cervical erosion cancer da sauran kansoshi da suke addabar mata gaba ɗaya. Sannan ga maza, akwai masu fama, ko kuma in ce masu neman kariya, dattijai wanda suka kwana biyu, wanda ciwon ya fi kama su, ina nufin prostate cancer. Da za ku riƙa amfani da wannan aloe vera, ruwan aloe vera cokali ɗaya a duk wani rana da za ka tashi da safe, ya zamto shine karinka na safe, to za ka samu kariya cikakkiya daga kamuwa daga ciwon prostate cancer da sauran kansoshi da suke blood cancer. Duk wata kansa, in dai kana son ka samu kariya daga cikinta, nemi wannan tsiro da yake fitowa wanda ya zama kariya daga ƙwayar ciwon daji.